نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana juma'a ta huɗu a cikin wannan wata mai albarka, watan Safar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sadar da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kuma kare mu da sharukan da ke cikinsa. ‘Yan uwa masu girma, a baya mun ji abubuwa guda uku, wato na hanyoyi na cutarwa da shaidanu suke ma mutane ta hanyar wato rigiman fili, da kuma haɗa tarayya akan mace, da kuma haɗa husuma akan titi da sauran wurare. Yau kuma insha Allahu abin da za mu ji shine haɗin gwiwa tsakanin mutane da aljannu, wato wajen cutar da mutane. Duk da wannan fitina da shaidanu suke ma ɗan adam, to ɗan adam a nasa sharrin yakan je ya nemi shaidanu domin su haɗa gwiwa su cutar da ɗan uwansu ɗan adam. Wannan masifa kenan kan masifa. Abu na ɗaya a ƙarƙashin wannan bayani shine mutane suna iya alaƙa da aljanu. Duk da aljanu ba ma ganin su, su suna ganin mu. Da akwai mutanen da suke neman su, su haɗa alaƙa da su, wato su ba su aiki wajen cutar da 'yan uwansu mutane. Alƙur'ani ya tabbatar mana da wannan. Idan muka duba cikin Suratul Jin, wato aya ta 6, Allah maɗaukaki yana cewa: "Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinn." Ana samun waɗansu mutane daga cikin mutane je su nemi waɗansu mazaje daga cikin aljanu. Ana samun waɗansu mazaje daga cikin mutane su nemi haɗin kan mutane daga cikin aljanu. Fazaduhum rahaqa. Wannan sai ƙara ma aljanu girman kai. Abin da aka sani shine aljanu su ke tsoron mutane. To yau ga mutum ya karayar da kansa, ya saukar da kansa ƙasa, ya je yana neman taimako a gurin aljanu. Allah maɗaukaki sai shi wannan sai ƙara ma aljanu girman kai, sai yake ganin ashe ya isa, tunda har mutum ne zai zo yana neman taimako a gurinsa. Wannan sai ƙara musu girman kai. Har ila yau a cikin Suratul An'am aya ta 128, Allah na ba mu irin wannan labari, ya ce: "Wa yawma yahshuruhum jami'a", ranar da Allah zai tara mutane gaba ɗaya a ranar tashin alkiyama, Allah zai magana da aljannu ya ce: "Ya ma'asharal jinni qad istakthartum min al-ins." Ya ce: "Ku mutane aljanu, wato ku taron aljanu, wato kun yawaita mu'amala da mutane." Sai mutane suka ce, wa qala awliya'uhum min al-insi, sai mutane suka ce: "Rabbana istamta ba'duna bi ba'din." Ai mun amfani juna ne, mu muka nemi aljanun, Su taimaka mana mu haɗa kai akan wani abin amfani. Abin amfani a gurinsu shine wajen cutar da 'yan uwansu mutane. Abin takaici ne a ce kana mutum, aljani na adawa da kai, yana adawa da ɗan uwanka, kuma ka je ka nemi haɗin kan aljani ku taru da kai da shi ku cutar da ɗan uwanka. Wannan abun baƙin ciki ne. Ya ce balagna ajalana allazi ajjalta lana, gashi yau har mun kawo lokaci da ka rubuta mana na zaman duniya, gashi duniya ta ƙare, mun mori juna, aljani ya taimaki mutum, mutum ya taimaki aljani, an yi aikin shirka, yanzu ma gashi an dawo ana nadama, an koma gaban Allah. Allah sai ce annaru mathwakum, ta yi gaba ɗayan ku makoman ku wuta ne, da ku mutanen da ku aljanun da kuka haɗin gwiwa a duniya kuka amfani junanku, to yanzu makoman ku wuta ne gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Har ila yau akwai aya da a cikin Suratul An'am, aya ta 112, Allah na ba da labari irin wannan. Yace wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn. Allah ya ce haka muka sanya ma kowane annabi da Allah ya kawo aiko shi duniya yana samun makiya daga mutane da aljanu. Ana samun mutane suna adawa da annabin da Allah ya aiko, kuma sun haɗa kai da aljanu wajen adawa da shi. Me suke yi? Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli gururan. Suna ba ma junansu, wato suna ma junansu wahayi, wannan ya ba ma wannan shawaran ga abin da zai yi, wannan ya gaya ma wannan ga abin da zai yi, domin a cutar da annabin Allah. Irin wannan ya faru da yawa akan annabawan Allah. Allah maɗaukaki ya ce walau sha Allahu ma fa'aluhu. Amma fa mu ku sani cewa in Allah bai ga dama ba, duk haɗin kan da suka yi da aljanin da mutumin ba za su samu nasara ba. Allah ce fadharhum wa ma yaftarun, ƙyale su su yi abin da suke kirkira, za su girbi abin da suka shuka a ran tashin alkiyama. Wannan kenan. Abu na biyu shine mutane da aljanu wato suke haɗa kai su yi tsafi, su aikata sihiri. Yau duk mutumin da kaji ya ce zai je tsafi, zai aikata sihiri akan wani, to ba shi iya mutum shi kaɗai zai yi ba. Ba a yin tsafi, ba a aikin sihiri sai an haɗa da aljanu. Mutane guda uku ne suke haɗuwa. Na farko, shi wanda yake da hasada akan ɗan uwansa, yake baƙin ciki, yana so ya durƙusar da shi, to abin da zai nema shine zai nemi wato boka, wanda shi boka shine mai tsayawa tsakanin mutum da aljani. Na uku shine aljani ko aljanun da za a nema su yi wannan aiki. Kamar aikin kwangila ne daga sani, ga wani ya tafi ya nemo kwangila, ga masu aikin kwangila, to sai a taru sai a aiwatar. Shi mutum mushriki mara tsoron Allah da yake hasada da ɗan uwan shi ko take hasada da 'yar uwarta, za ta tashi ta lalube inda boka yake, ta gaya masa abin da take so a yi ma 'yar uwarta, ko ya gaya masa abin da yake so a yi ma ɗan uwansa. Shi kuma ya san irin surkullen da yake yi, yake neman aljanu su zo a ba su aiki Su aiwatar da wannan aiki, kowa da abin da yake nema a ciki na irin abin da za a yi aikin da shi. Menene kayan aikin? Wannan sai a gaba za mu ji shi insha Allah. Wannan shine ake yi ana aiwatar da sihiri. Allah maɗaukaki yana ga mana a cikin Suratul Baqara, aya ta 102. Allah maɗaukaki subhanahu wataala yana cewa: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Allah ce: walakinna wa kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Aljanu su suke koya ma mutane yanda ake yin tsafi, yanda ake yin sihiri. Sun kullama waɗansu mala'iku guda biyu sharri akan cewa su ma wato suka nuna musu aikin sihiri. Allah ya ce ƙarya ne, mala'iku ba su sauko a Babila wanda ake ce musu Haruta da Maruta ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Abin da shaidanu suke gaya mutane ga duk wanda zai aikin bokanci, wannan fa aiki na kafurci ne. Duk wanda zai shirka sai ya bar Allah, sai ya yarda ya fita daga musulunci. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ka zo ne a maka aikin kafurci? Kin zo ne a miki aikin kafurci? Don mutumin da je gurin boka, to ya je ne a masa aikin kafurci. Duk matar da ta je gurin boka, ta je ne a mata aikin kafurci. Ba za a mata aiki tana musulma ba, sai ta bar musulunci. Duk mai zuwa gurin boka ya kwana da sanin wannan. Ba za ka je gurin boka a yi maka aiki kuma kana musulmi ba. A'a, sai ka bar musuluncin a gefe sannan za a yi maka aiki. Ina mai zuwa gurin boka mace? To sai kin bar musuluncinki a gefe, kin ɗauki kafurci, to sannan boka zai miki aiki. Ko an gaya miki da baki ko ba a gaya miki ba, shi ɗin ne dai. Sai mutum ya bar addininsa a gefe ɗaya. Wani irin bokanci suke yi? Allah ya ce suna yin bokanci na sihiri, na raba tsakanin mutane. Wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Suna yin abin da suke raba tsakanin mutane, miji da mata. Ma yufarriquna bainal mar'i wa zawji. Wannan ɗaya ne daga cikin aikin bokaye guda tara, kamar da za mu zo mu ji insha Allah. Saboda haka boka, duk wanda yake ba gurin boka, ya je ne a masa tsafi, tsafi iri iri tara. Wanne ne ya kai shi? Alkurani ga shi ya gaya mana guda ɗaya daga ciki, tsafi ne na raba tsakanin miji da matar shi. Allah maɗaukaki, abu na uku, Allah ce ba su iya cutarwa sai da yardar Allah. Kada mutum ya je gurin boka domin ya cutar dan uwansa, ya dinga jin tabbas ne. Kaga abun kamar caca ne. Mutum yana iya kafurcin kuma buƙata bata biya ba. Yana iya kafurci, buƙatar tasa ta duniya ta biya, ya yi asarar lahira. Sannan ana iya zuwa a yi kafurcin, wanda aka yi ma sihirin abun bai kama shi ba. Allah ya kare shi, sihirin bai kama shi ba. Kaga an yi biyu babu kenan. Shi na Allah ya ce wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba za su iya cutar da kowa ba sai Allah ya ga dama.
Sihiri yana iya kama kowaye, duk wanda aka yi sihiri zai iya kama shi, amma idan Allah ya kare, ba zai kama shi ba. Kai kar ka yi tutiya ka ce kai ko an maka sihiri ba zai kama ka ba. A'a, Allah dai tsare ka, Allah dai tsare ka, Allah dai taimake ka kada wani maka sihiri. Amma sihiri yana kama mutane, komin tsarkin mutum, komin addu'o'in mutum, in Allah ya so aka masa sihiri sai ya kama shi. Idan kuma Allah bai so ba, ba zai kama shi ba. Allah shi san hikimar da zai bari sihirin ya kama shi, kuma shi san hikimar da zai kada sihiri ɗin. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yakan jarrabi mutum ne da abin da ya ga ya fi dacewa. Ɗan uwa masu girma, akwai nau'uka na sihiri da ake yi wa mutane. Akwai na farko shine wannan wanda Qur'ani ya kawo, suna ce masa sihiru tafriq, sihiri na raba tsakani. Shi tsafin da za a yi, ana so a raba tsakanin wane da wane ne ko wane da wanci. Akan wannan za a je gurin boka a ba da kwangila, su sun san me za su yi domin raba tsakanin wani da wani. Ana raba tsakanin ɗa da iyayensa. Yawancin mata da suke da yawa a ƙarƙashin namiji guda ɗaya, to ana samun marasa tsoron Allah su yi irin wannan sihirin. Su ita wannan ita ta haifi babban ɗansa namiji, kuma shi mai harkoki ne, ɗan kasuwa ne, mai hidimomi ne. Wancan 'ya'yanta mata ne ko 'ya'yanta ƙanana ne, ba ta tsoron Allah, sai ta je gurin boka a jefe wannan yaron na farko. Wanda yake kasuwa, yaronsa ya girma, a yana jawo shi a jiki ya nuna masa harkar da ake yi, to sai a jefe shi, ko ya zama ɗan shaye-shaye, ko ya zama mai ɗauke-ɗauke, ko ya zama wani gaula gashi nan, saboda uban ya tsane shi, kar ya jawo shi a jika. Allah shirya. Akan yi sihiri wajen raba ɗa da uwarsa. Ɗa yana samu, uwarsa kuma kishiyarta ce, kar ya dinga gana mata daɗi. Yau ya shigo mata da wannan, gobe ya shigo mata da wancan, sai ta tashi da je gurin boka. Mata su ne kan gaba in ana maganar sha'anin sihiri. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambaci mata su ne number one. Su suka san da boka, su suka san inda boka yake, su boka ya fi cin abinci a kansu mata. Saboda haka akan wannan za ta yi tashi je gurin boka a raba ɗan tsakaninta da ɗan, yanzu baya ƙauna ma zuwa gurin uwar tasa, ko ta kira shi ba zai zo ba. Akan yi sihiri a raba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Mutum ne da ɗan uwansa yana samu kuma ya ja shi a jiki, to da matansa ba sa so. Mun sami mara tsoron Allah, sai ta je wajen boka a raba tsakanin, zamanto sun daina mu'amala ɗin tare, suna ganin ya ja shi a jiki zai yi arziki ko zai cuce shi. Ana raba tsakanin aboki da aboki, ana raba tsakanin miji da mata, a tada rigima, aure ya mutu ba tare da an shirya ba. Ana raba mutum da kasuwarsa, shi ma tuhiru tafrik ne. Yan kasuwa, ina yan kasuwa, wannan kuma a tsakaninsu ya fi faruwa.
Wani ya taso a kasuwa yana tashi, shi ya fi kowa kwastomomi. To wani matsafin yana nan a gefe baya so, sai ya tashi ya zubar da imaninsa ya tafi gidan boka a ƙyamatar da wannan ɗin daga zaman kasuwar, ko a kange kwastomomin su daina zuwa, a ɗora masa bashi, bashin fi ƙarfinsa ya bar kasuwar, ko shi da kansa ya ji baya son zamar kasuwan, gara ya tashi ya koma wani gari. Shi kuma mushrikin yana gefe ɗaya yana ga buƙata ta biya. Abinda shi mai zuwa gurin boka bai sani ba, kowace irin nasara ya samu a kan mutum, ko me ya lalata masa na rayuwa, shi ya fi shi asara, domin shi imaninsa ya lalata. Ba za a kwatanta imani da abin duniya ba kuwa. Allah ya tsare. Na biyu shine sihirin mahabba, sihiri na tilasta soyayya. Mace ta je ta yi wa mijinta sihiri ya kama mata makauniyar soyayya. Mata suna wannan. Kaga namiji baya jin maganan kowa sai maganan matar shi, ya fi fifita maganan ta kan maganan kowa. Kowane ne ya magana to ba ta da tasiri, ko iyayensa ne, sai dai ita matar. Idan har kana son wani abu kana ɗan uwansa, to rufin asirinka ka zo ka durƙusa ma hajiya, ka ce, "Hajiya, da Allah ana roƙon alfarma a taimaka mun, ɗan uwana ya taimaka mun." To in ta yarda da kai, ɗan uwanka ya yarda da kai. Mushrika, mata suna nan suna wannan makauniyar soyayya kenan. Da yawa irin wannan ya samu namiji sai ga ana ta zaginsa, ana ta zaginsa, sai ya zama mijinta ce ko ya zama mijinta ce, kuma alhalin ba yin kansa ba ne. Haka akwai wanda suke akan ubangidansu suna harka, sai ya je gurin boka ya kai sunan ubangidansa, wai akan ya ja shi a jika sai shi abin da ya ce. Maza kuma a nan suka fi yawa. Wannan masifa ne. A ja a surkulle don wani ya ɗauki kayansa ya baka, don wani ya ja ka akan kayan shi. Wannan shirka ne, haramun ne a musulunci. Abinda musulunci ya yarda da shi shine mutum ya baka abu a san da ransa yake so, ba ya ɗauki abu ya baka ba tare da ya yi niyya ba. Nau'in sihiri na uku shine sihiru takhayil, sihiri na rufa ido, irin waɗanda mutanen Fir'auna suka yi ma Annabi Musa alaihi salam. Sai a ga macizai, igiyoyi sun zama macizai. Wannan shine irin wanda 'yan damfara suke amfani da shi. Idan kun san 'yan damfara, da irin wannan suke amfani, su tara waɗansu abubuwa, su yi wani surkulle nasu, su kira sunayen aljanu, ya hadaba ya ilu, ya kaukaba ya ilu, ya shamsu ya ilu, ya zurka ya ilu, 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 ga sunan. Sai a ce su kawo, su cika akwati da kuɗi, sai a buɗe sai a ga dollars. Kai kuma ka kawo musu nairori, ka kawo musu nairori, su baka dollars a akwati. Daga baya kuma ka je ka nema ka rasa inda suka shiga. Wannan 'yan damfara ne suke wannan. Akwai ɗan kasuwa a Kano, na san shi, an taɓa damfarar shi irin wannan. Ɗan kasuwa ne yana sai da kayan provision, sai aka je aka buɗe masa wani store na kaya irin nashi, aka damfare shi, shi kuma ya son banza, ya ɗebi kuɗinsa na gaskiya ya ba su. Aka je aka nuna masa wani guri wasu store ne, Ashe makabarta aka kai shi, kaburbura ɗin na shi kayan. Kula ga aka ce masa ya zo lokaci kaza ya buɗe ya kwashe kaya. Sai bayan sun bace gan shi a gate ɗin makabarta. To da ka nemi halaliyarka. Daman wayon sata ne ake satan mutum aiko. In kana neman halaliyarka ba za a cuce ka ba. Yanzu da yawa yana samun mutane, ko a ce za a wanke mutum kuɗi, ya ba da kuɗin turare mercury, za a je a sai turare, za a wanke masa kuɗi. Da yawa 'yan kasuwa ana damfarar su ta wannan hanyar. To wannan shine sihiru takhayyul wanda matsafa suke yi ta hanyar rufa ido. Abin da yake ba motsi ba, mai motsi ba, sai ga yana motsi. Abu mai motsi kuma sai gan shi a tsaye. Allah tsare mu. Akwai nau'in sihiri na huɗu, shine sihiri na haukata mutum. A haukata mutum, a mai da shi mahaukaci tuburan. Allah tsare mu. Ɗan adam akwai mugunta, ballantana ya haɗa kai da aljani. Na biyar, akwai sihirin homol. Wannan irin nau'in sihiri shine wanda ake kashe mutum gwiwa, ya kasa tashi ya tafi wajen nema, a dan kufar da shi guri ɗaya, ya kasa fita ko ina, a masa ɗaurin has. Duk inda zai ba zai je gurin ba, ba zai je gurin ba. Ko da an ce masa ga wata harka can zai samu kuɗi, ba zai iya fita ba. Galibi irin wannan mutum shi yana gida ne kawai, ba inda za shi, ba inda za shi. Yana da dalilan samun aiki, yana takardu masu kyau, ko na samun kwangila, ko na wani kasuwanci, amma ba zai fita ko ina ba. Yana zaune a gida, baya son mutane su masa sallama, baya son a zo gurinsa. Ya fi son koyaushe ya zauna shi kaɗai a cikin ɗaki, kuma ba zai yarda cewa yana da matsala ba. Da yawa 'yan uwansa ne da iyalansa za su gane cewa fa wannan ba lafiya ba, amma shi ba zai yarda bai da lafiya ba. Irin wannan sihiri kenan. Akwai sihiri na shida wanda Bahaushe yake cewa kurciya. Idan an tsani mutum, to sai a kaɗa shi ya shiga duniya. Irin wannan sihiri shine idan ba an tsaida Allah ya ce maka abin ya karye, ko an tsaida abin da addu'a ba, to mutum ya dinga tafiya kenan, ya dinga tafiya. Allah ne kaɗai ya san mutanen da suka samu irin wannan, suka bar gida, suka yi nesa da 'yan uwansu, suka je nisa cikin duniya, aka yanke alaƙa tsakaninsu da 'yan uwansu. Irin wannan shi ma sihiri ne mai zaman kanshi. Na bakwai, akwai sihirin marad. Akwai sihiri na sanya rashin lafiya. Mutum mai ta rashin lafiya, je a yi ta zuwa asibitoci, a ɗauka wannan ne, a auna a ce ba shi ba ne, wannan ne a ce ba shi ba ne, har daga ƙarshe likitocin da suka san sihiri za su gaya masa cewa ka je ka nemi na gargajiya ko ka je ka yi ta addu'a. Su ma sun gane wannan rashin lafiyar ba na asibiti ba ne, ana yi ne don a ɗaura mutum rashin lafiya. Inda lafiya ne ake fita nema yi, in ba lafiya ai sai zaman gida. Allah ya tsare. Akwai nau'in sihiri na takwas da mata suke yi, ana ce masa sihirin nazif. Sihiri Na tsinka jini, a yi sihiri, galibi mata ne masu kishiya suke irin wannan. Wannan ta je gidan boka a tsinka ma 'yar uwarta jini. Duk lokacin da mijinta yake ɗakinta, to sai jini ya tsinke. In ya fita ɗakin kuma ta dawo lafiya. Ka ji shaidanu. Ko tafiya ya ko wata nawa ya baya nan, ran da ya dawo gida ya ce gashi nan zuwa, to ran nan za ta fara al'ada. Ran da zai bar gari kuma ran nan za ta samu lafiya. Ana samun wannan. Mata, ji tsoron Allah. Akwai wanda suke kuma shi namijin ne ba zai samu lafiya ba, shi ne ba zai samu lafiya ba. In yana ɗakin wance yana matsayinsa namiji, amma ya koma ɗakin wance to shi ma ya zama mace. Wannan ma sihiri ne. Allah shirye masu aikatawa. Akwai sihiri na tara, wanda shine na ƙarshe, wanda matsafa suke yi, wato da harkan gidan bokaye, shine sihiri na hana aure, a hana yarinya budurwa aure. Duk wanda ya zo neman aurenta sai ta ƙi yadda, ko kuma ya tafi ba zai ƙara dawowa ba. Galibi ana samun irin wannan a wajen mata da suke da wato miji ɗaya, suna da kishiyoyi, wato kishiyoyi, musamman a ce ɗaya tana haifan 'yan mata irin wanda samari suke so kyawawa, ita kuma ɗaya tana haifan waɗanda suke ba su da farin jini. Da inda aka ce an zo neman aure a gidan, sai ta ji cewa 'yar wance ake nema. To da yawa daga cikinsu suna kasa yin haƙuri, su kasa tsoron Allah, a shiga gidan bokaye, sai a je a dankofi ita wannan yarinyar. Sai a wayi gari ko mutum nawa ne suka zo neman auren, to auren ba zai yi ba. Wani ma sai an zo an yi magana, wani ma sai an sa rana, auren ba zai yi ba. Wani ma sai an sa rana, an kai kayan aure, sai a wayi gari shirin ɗaurin auren ya gagara. Saboda haka jama'a, wannan shine nau'in sihiri na tara da mutane suke haɗa kai da shaidanu suke cutar da mutane. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kare mu da faɗawa cikin hannun maƙiya wajen tafka ma mutum sihiri. Hakika a tsare tahsinat, a kiyaye da yin addu'o'i. Rayuwar ba sauƙi ne da ita ba. Kamar da wani malami yake faɗa, shi abin da yake gani, yawancin talaucin da mutane suke fama da shi ba talauci na wanda irin wanda Allah ya jarabe su da shi na baya son su da arziki ba. A mutane ne a junansu suke dankofe junansu, saboda sihiri ya yawa a cikin mutane. Muna roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya kare mu, ya kubutar da mu. Brothers and sisters in Islam.